Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na huɗu. Cikin mutuwar jiki da gigin bacci Fahad ya ji kamar ana sarrafa shi. Don haka ya miƙe. Fara buɗe idanuwansa a hankali har idonsa ya sauka dar akan Arishat da take kwance a jikinsa tsirara. Saurin miƙewa daga kan jikin Arishat Fahad ya yi. Mamaki da ikon Allah duk ya gama mamaye zuciyarsa. Cikin azama ƙwaƙwalwarsa ta fara tunano masa abubuwan da ya dinga ji a cikin bacci. Fara tambayar kansa ya yi, dama da gaske ne duk wannan abin da yake ji a cikin bacci? To yaushe ma ta shigo ɗakin? A lokaci ɗaya ya zayyano wa kansa waɗannan tambayar. Sai a lokacin ya tuna kafin ya kwanta ya sha maganin bacci saboda mura da zazzaɓin da ke damun shi. Shi ya sa har ta shigo ɗakin baya da labari. Jan bargon Arishat ta yi ta ɗan rufe jikinta kaɗan tana yi masa wani irin kallo na sha'awa. Wurga mata harara Fahad ya kana ya yi saurin jan. Cikin kuka Zulaihat ta ɗauki wayarta ta yi kiran lambar ƙawarta Ihsan. Sai da ta yi mata kusan kira huɗu Ihsan ba ta ɗauka ba, kuma tana gani. Sai a na biyar ne ta ɗauka cikin yanga da taƙama ta ce, "Ya aka yi ne kina ta damuna da kira bayan na san baya wuce matsalarki da Hisham?" Cikin ɓacin rai Ihsan ta ci gaba da magana. "Kin ga Zulaihat, ba kin kore ni daga gidanki ba? To na tafi kuma ba zan sake dawowa gidanki ba. Idan har kika ga na dawo to ki tabbatar lallai kin yarda da shawarar da na baki." Cikin kuka da ƙunar zuciya Zulaihat ta ce, "Ihsan, ki zo don Allah, ina neman taimakonki a yanzu. Na amince da duk abin da kika ce na yi zan yi, amma don Allah ki zo gidana yanzu." Murmushin mugunta Ihsan ta yi kana ta ce, "Ok, yaushe kike so na zo?" "Ki zo yanzu don girman Allah Ihsan, ki tausaya mani," in ji cewar Zulaihat. "Ok, yanzu zan zo." Ta katse wayarta tare da sakin dariyar mugunta. Namban Alhajin ta nemo, bugu ɗaya ya ɗauka, ta fara magana ta ce. Wani kalar murmushi Fahad yake yi mai cike da tsantsar mugunta da cin amana kamar wanda ya zauce. A hakan ya fara ba wa Arishat tsoro. Wani kalar kallo ya watsa mata wanda ya yi sanadiyyar 'ya'yan cikinta motsawa tare da zuba masa manya-manyan idanuwanta da tuni sun sauya launi kan baƙar jaraba. Murmushi ya yi mata kana ya washe mata ido ɗaya. Ita ma ta mayar masa da martani. Hakan ya ƙara ba ta damar sake jikinta da shi tare da matse ƙafafuwanta tana kashe masa ido. Sai ka ce tsohuwar kwarkwar. A hankali Fahad yake takunsa har ya ƙarasa dab da ita ya sa hannunsa ya fara yaye bargon da ta rufe jikinta da shi. Ganin irin kallon sha'awar da yake yi mata ne ya sa gaba ɗaya ta ruɗe ta kiɗime ta sake masa jiki. Ido biyu Fahad ya da dukiyar Fulanin Arishat da suke a tsaitsaye. Kan ya yi baƙi ya miƙe. Lokaci ɗaya ya ji hankalinsa ya tashi. Bai yi aune ba ya ji ruwa sun fara masa zuba. A hankali ya kai hannunsa ya fara shafa jikinta tare da murzar kan dukiyar Fulaninta. Ganin hakan ya sa Arishat sakin ɗan nishi tare da yin birgima sai cikin jikinsa. Harara Fahad ya wurga mata a fakaice, amma suna haɗa ido sai ya sakar mata murmushi. Janyo ta ya a hankali har suka dawo dab da gefen gado, ya haɗa bakinsu guri ɗaya ya fara tsotsanta ta ko'ina, tare da murza mata dukiyar Fulaninta. Hakan ya yi wa Arishat bala'in daɗi, ba ta san lokacin da ta janyo hannunsa ba ta kai ƙasanta, tare da yi masa wasu sambatu da ya rasa na maye. Ganin hakan ya tabbatar wa da Fahad so take ya taɓa mata, ba musu ya fara shafar ƙasanta. Tuni ta fara zubar da ruwa. Gaba ɗaya Arishat ta gama fita daga hayyacinta. Ganin hakan ya sa Fahad jan zanin gadon ya raba shi gida uku, duk abin da yake yi bakinsa yana kan dukiyar Fulaninta yana tsotsa. Jan hannunta ɗaya ya yi ya ɗaure a gefen gado, ya dawo ɗayan gefen ya kama hannun ya ɗaure. Sai da ya ɗaure ta gaba ɗaya har ƙafafuwanta kana ya sauka daga jikinta. Duk wannan abin Arishat ba ta sani ba saboda ba ta a cikin hayyacinta. Ko kafin ta zo sai da ta sha wani maganin ƙarfin sha'awa. Jin shiru ya daina shan tsotsarta ya sa ta buɗe idonta dar a kansa. Yana tsaye yana watsa mata wani ƙazamin kallo na wulaƙanci. Yunƙurowa ta yi za ta tashi ta ji hannunta da ƙafafuwanta duk a ɗaure. A take zuciyarta ta shiga harbawa. Wata mahaukaciyar dariya Fahad ya kece da ita kamar wani zararre ko mahaukaci sabon kamu. Yana dariya yana tafa hannu. Lokaci ɗaya jikin Arishat ya fara rawa, a tunaninta ko dai Fahad ya samu taɓin hankali ne ta kawo kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da kawai take faɗa a zuciyarta. Cikin kuka ta fara magana tana cewa, "Don Allah Fahad ka yi haƙuri ka kwance ni.
Wallahi na yi maka alƙawarin daga yau ba zan ƙara shiga rayuwarka ba. Wani irin kuka ne ya kubce mata kana ta ci gaba da cewa, don Allah kada ka cutar da ni, wallahi ba ni da niyyar cuta maka. Duk abin da kake ganin ina yi maka son ka ne ya janyo haka. Ina son ka Fahad, zan aure ka idan har za ka aure ni, amma don Allah kada ka wulaƙanta ni. Harara ya wurga mata tare da daka mata tsawa ya ɗaura yatsansa a kan leɓensa alamar ta yi masa shiru. A zafafe ya fara magana ya ce, "Useless girls kawai." Saka hannu Arishat ta yi ta rufe bakinta, kuka sai cinta yake yi. Tana tsoron ta ci gaba da kukan ya ci mata ƙaniya. Faɗawa kan gadon Fahad ya yi ya zauna gefenta, sai ya kalle ta kana ya fashe da dariya. Hakan ba ƙaramin zafi ya yi wa Arishat ba. Sai yau ta ƙara tabbatar da lallai Fahad ba kamar sauran samarin da take tunani ba ne. Hannu Fahad ya sa ya kama kan dukiyar Fulaninta ɗaya ya ja da ƙarfin gaske. Kana ya saki ya bushe da dariya ya ƙara ja iya ƙarfinsa. A take Arishat ta saki wata razananniyar ƙara, tare da firfito da idanuwanta waje tana jin wata irin azaba na ƙara shigarta. Ɗaga mata yatsa ya yi alamar ta yi masa shiru. Cikin kasalalliyar murya ya fara magana ya ce, "Idan kika kuskura kika ƙara yi mani ihu a nan wallahi sai na saka wuƙa na cire maki breast ɗaya." Girgiza masa kai Arishat ta fara za ta yi magana kenan ya wani ɗauke ta da mahaukacin mari, wanda sai da ya sa ta ga taurari suna yi mata yawo a cikin idanu. Fashewa da kuka ta yi tare da rufe bakinta tana rera kuka mai cin rai. Ganin kamar za ta ɓata masa lokaci ya sa Fahad ya cire belt ɗin jikinsa ya fara antaya mata shi ta ko'ina. Sai dukanta yake yi. Sai da ya yi mata lilis kana ya saka kayansa ya ɗauki jakarsa ya fita daga ɗakin ya bar ta a nan a ɗaure. Wani irin kuka Arishat take yi tana jin tausayin kanta. Wani ƙululun baƙin ciki yana taso mata, wai a ce yau ita ce namiji ya yi wa hakan. Wani tunani ne ya zo mata kana ta saki 'yar dariyar mugunta. Saurin share hawayen idonta ta yi ta fara ƙoƙarin kwance ɗaurin da ya yi mata, ba ta kai ga kwancewa ba sai ga Faisal ya turo ƙofar ya shigo. Ido huɗu suka yi da juna ta yi saurin kawar da kanta gefe. Wani irin mamaki ne ya kama Faisal ya fara tafiya a hankali, har ya iso gare ta ya yi tsaye a kanta yana kare mata kallo. Take ya ji sha'awarsa ta motsa lokaci ɗaya. Idanun Arishat ne suka sauka a kan wandonsa da ya kumburo. Yar ta ji a jikinta, hankalinta ya ƙara tashi. Lokaci ɗaya ta ji ƙasanta ya fara yi mata ƙaiƙayi. Fara matsar cinyoyinta ta yi tana cije leɓenta, ganin hakan ya sa Faisal. Ɓangaren Zulaihat kuwa, ba ko sallama Ihsan ta faɗa falon, ko da ta shiga Zulaihat na kwance a kan kujera. Zulaihat na ganin Ihsan ta yi saurin tashi zaune tana ajiyar zuciya. Da gudu Jannat ta je tana yi wa Ihsan oyoyo, ɗauke ta Ihsan ta yi ta rungume ta. Tana yi mata wasa tana cewa, "Bebin Momi, ina kika je ranar ko da na zo ba kya nan? Na siya maki sweet masu yawa muka shanye ni da amminki." Turo baki Jannat ta yi kana ta ce, "Na je gidan Granny ne kuma shi ne Baba Tsoho ya yi mani duka don kawai na ɓalla masa madubin idonsa." Dariya suka saka gaba ɗayansu daga Zulaiha har Ihsan. Dariya suke yi. Ihsan ce ta yi magana ta ce, "To bebin Momi, mai yasa kika ɓalla masa madubin idonsa? Ba ki san baya gani ba sai da madubi, tsoho ne baya gani." Dariya mai ƙarfi ta kubuce wa Jannat kana ta ce, "La Momi, da gaske Baba Tsoho baya gani?" Saurin rufe mata baki Ihsan ta kana ta ce, "Wasa nake yi maki bebin Momi, Baba Tsoho yana gani sosai. Kawai dai yana saka madubi ne saboda gayu, kin ji ko? Kar na ji kin ce baya gani, kin ji bebi na?" Gyaɗa mata kai Jannat ta yi alamar i. "Yawwa good girl, je ki ɗaki ki yi wasa da 'yar tsanarki, idan zan tafi zan baki sweet kin ji?" Ba musu Jannat ta ce, "To Momi." Ta sauka daga jikinta da gudu ta haye sama ta bar su a nan. Tashi Ihsan ta yi ta dawo kan kujerar da Zulaihat take a zaune. Ita ma ta zauna dab da ita, kana ta dafa kafaɗar Zulaihat ta ce, "Ƙawata ga ni, mai yake faruwa ne yanzu?" Ihsan ce ta yi wa Zulaihat wannan tambayar. Hawaye ne suka fara biyar fuskar Zulaihat, cikin rawar murya ta fara magana. "Don Allah Ihsan ki taimake ni, wallahi ina son mijina, ina sha'awar zama tare da shi. Ihsan, Hisham baya iya biya mani buƙatata a matsayina na matarsa. Kullum a cikin sha'awa nake kwana nake tashi." Nisawa ta yi kana ta ci gaba da cewa, "Na rasa me na kashe wa Hisham yake horo na da irin wannan azabar haka. Ina tsoron abin da zai je ya dawo Ihsan.
Ba na son na fara biyar mazan banza, ko na fara neman mata, amma wallahi ina dab da faɗawa cikin waɗannan abubuwan da kika ji na lissafa miki, idan har Hisham bai gyara halinsa ba. Neman mata fa kika ce Zulaihat. To bari ki ji, wallahi tallahi tun wuri ki cire wannan baƙin tunanin a cikin zuciyarki. Me za ki yi da mace 'yar uwarki? Ga maza dai, me za ki yi da mata? To wallahi daga ranar da kika fara neman mata ba ni ba ke Zulaihat, don ba za ki janyo mana bala'in Allah ba da tsinuwarsa a banza. Numfashinta ne ya sarƙe kana ta ci gaba da cewa, da in nemi mace 'yar uwata wallahi gwara na tabbata ina neman maza. Don haka ki sauya tunaninki, idan za ki zo na haɗa ki da Alhajin nan ki zo. Idan kuma ba za ki yi ba shi kenan, ki zauna cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Daga ƙarshe ki kashe kanki da kanki a kan ɗa namiji. Kasa magana Zulaihat ta yi idan ba kuka ba. Ba abin da take yi, sosai take tausaya wa kanta da irin halin da take ciki. Saƙe-saƙe take yi a cikin zuciyarta. Tabbas maganar da Ihsan ta yi mana haka ne, amma zan ɗauki shawarar ta ɗaya ko da sau ɗaya ne zan gwada hakan. Ko da zan rage jin abin da yake damuna. Ɗago da jajayen idanuwanta ta yi da suka kaɗa suka yi jajir ta zuba su a kan Ihsan kana ta ce, Ihsan, na amince ki nema mini namijin da kika san zai iya sex da ni har sai na yi kuka. Namiji wanda kika san yana da ƙarfi wajen iya sex da mace. Ba na son ragon namiji wanda baya iya daɗewa yana sukuwa a kan mace yake kawowa. Ki nemo mani namiji wanda kika san zai iya awa 3 a kaina yana shayar da ni zumar da na kasa samu a gun mijina. Ina fatar kin fahimci kalar namijin da nake so. Murmushin mugunta Ihsan ta yi kana ta ce, in dai don wannan ne ba ki da matsala ƙawata. Zan samo maki namiji wanda zai yi sex da ke har sai kin yi ihu, wanda zai shayar da ke zumar da baki taɓa shan irinta ba. Wanda zai zuba maki ruwan ni'imarsa masu daɗi. Runguma Ihsan Zulaihat ta yi ta ce, ƙawata, da gaske zan samu namijin da zai yi mani irin wannan? Ƙwarai kuwa ƙawata, za ki samu. Wanda ma ba zai mantar da ke duniyar da kike so ko lahira, saurayi ƙaramin yaro ɗan gaye. Ƙara runguma Ihsan Zulaihat ta yi tana cewa, na gode sosai ƙawata, yaushe za ki kawo mani shi? Wallahi ƙawata a buƙace nake. Zaro ido waje Ihsan ta yi kana ta ce, ba ki da hankali ne Zulaihat? Namiji za ki ce a kawo maki cikin gidanki salon sai kuna tsaka da jin daɗin ku mijinki ya zo ya kama ku? Murmushi Zulaihat ta yi ta ce, eh haka ne kuma, yanzu ya za mu yi kenan ƙawata? Yanzu ki bari, idan na kira na ji idan yana gari bai yi tafiya ba sai mu je gidansa kawai. Ihsan ta faɗa cikin ɗaura ta a keken ɓera. Da kyau ƙawata, shi ya sa nake ƙara son ki, in ji cewar Zulaihat da farin ciki ya gama cika ta. Ihsan za ta yi magana kenan suka ji an turo ƙofar falon da ƙarfi ba tare da an yi sallama ba aka shigo. Zaro ido waje suka yi kana ɗayansu take zuciyar Zulaihat ta fara harbawa. Ƙarasowa ya cikin falon ya zuba masa ido. Ihsan ta miƙe za ta tashi ya ɗaga mata hannu alamar ta koma ta zauna. Ya fara magana cikin ɓacin rai. Ke me ya kawo ki gidan nan? Ya faɗa tare da wurgo mata wani mugun kallon da ya sa 'ya'yan cikinta kaɗawa. Ba na raba ku ba? Kenan ba ku rabu ba, kuna tare har yanzu saboda kun ga ba na ganin ku kenan. Ashe duk abin da take yi wa mijinta ke ce kike zuga ta kenan. Saboda ke ɗin baƙar shu'uma ce, ke guba ce, ba za ki taɓa sauya halinki ba. Cikin zafin rai da ƙunar zuciya ya ƙarashe maganar. Saboda ba ƙaramar tsana ya yi wa Ihsan ba. Saboda mugayen halayenta wanda tun a baya ba irin zaunar da ita da bai yi ba ya yi mata nasiha. Amma sam ta ƙi ɗaukar shawarar shi. Ya sa ya raba zamansu da Zulaihat tun kan ta yi aure. Girgiza masa kai ne alamar ba haka ba ne ba. Wani mahaukacin mari ya ɗauke ni da shi wanda sai da ya sa na fara ganin duhu-duhu. Na yi zaman dirshan na zube a ƙasa sai ka ce wacce ta hau bori. Na dafe kuncin na hawaye suka fara ambaliya a fuskata. Jikina ya fara rawa, zuciyata na wani irin harbawa. Addu'ata ɗaya Allah ya Allah ya sa bai ji abin da muka faɗa ba. Tsawa Abba na ya daka min wacce ta yi sanadiyyar dawo da ni hayyacina. Na zuba masa manya-manyan idanuwana da suka kaɗa suka yi jajir kan azabar marin da na sha. A zafafe mahaifina ya fara magana cikin zafin rai. Na tabbata tarbiyyar da muka baki bai isa a ce har kin yi watsi da ita ba. Kin matuƙar bani mamaki Zulaihat. Ashe duk maganganun da muka zaunar da ke muna yi miki akan ki yi wa mijinki ɗa'a da biyayya ashe duk kin yi watsi da ita. Zubawa Abba na mujiya ne, tare da buɗe majigin kunnuwana ina sauraron sa, saboda gaba ɗaya na ruɗe na rasa gane inda ya dosa.
Cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya Abba na ya min wani kallo. To masu saurare, bari mu dakata.